Sai ka zo duniya ka faɗa, ka ce ke ki ji, ka je gidan rediyo ka faɗa. Kar ku raina mutane hankali da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan maganganu gaskiya sun yi zafi ƙwarai da gaske da mai girma gwamna ya yi.
Mai girma Daurawa ko to gaskiya a bawa G-Fresh ai gaggawar.
'Yan TikTok sun nemi a naɗa G-Fresh sabon shugaban Hisba. Ran malamai ya ɓaci kan saukar Daurawa a Kano. Labari da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu 'yan TikTok sun nemi a naɗa G-Fresh Kano State Material a matsayin sabon shugaban Hisba. Wannan dai na zuwa ne tun bayan wasu fayafayen bidiyoyi da 'yan TikTok ɗin suka dinga sakewa ɗaya bayan ɗaya akai-akai a safiyar yau zuwa dare, inda suka dinga cewa lalle ya kamata Kano State Material, wato angon Sayyida Sadiya Haruna, a naɗa shi a matsayin shugaban Hisba, tunda gwamnatin Kano ta yi kutun-kutun an sallami Daurawa daga kan karaga. Su a ganin su 'yan TikTok ɗin, G-Fresh zai yi musu adalci fiye da na Daurawa, wanda hakan ne ya jawo suka ce lalle ya kamata a kawo Kano State Material domin ya tabbatar da adalci. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Shikenan, idan kana da mata ta yi laifi, ta yi maka laifi, ta yi maka laifi, ka zo za ka yi mata bayanin cewa ta yi laifi, abu kaza kaza ne, sai ka zo duniya ka faɗa ka ce ke ki ji, ka je gidan rediyo ka faɗa. Kar ku raina mutane hankali da Allah. Shi dama malam ya shiga wannan hukuma, ya san mecece a cikinta, ya san suwaye 'yan siyasa, ba wani abu bane a ɓoye. Lokacin da ya ɗauke shi hukumar Hizban zuwa ya yaya ta ya ce kaza kaza ko tura masa yayi, yanzu ya fi ƙarfin ya aika Malam Aminu Daurawa ya zo ya zauna da shi ya ce masa ga gyara, ga gyara. Sai wani surutai kuke na ba gaira ba dalili. Su ba 'yan siyasa haka suke fa, su haka suke, ba su da alƙibla. Duk wanda zai gaya maka su, in dai ba Alkur'ani da hadisi ake bi ba, doka ake ji ta dimokuraɗiyya, wannan mai sauƙi ne a cikin al'amarinsu. A yi magabatan Malam Aminu Daurawa sun karɓi irin waɗannan hukumomin, me ya ƙare daga baya? Za a ce wai ya faɗi gaskiya, ya faɗi, ba zai iya kiran Malam Aminu Daurawa ya zo ya same shi ba, ya gaya masa ga inda gyara yake, ga inda barna yake. Malam Aminu Daurawa, kyakkyawan zaton da muke masa, duk al'umma da 'yan Kwankwasiyan da wanda ba 'yan Kwankwasiyan ba, duk sun yi Allah wani da wannan abin da ake shirin yi, wanda ake tunanin har ya sabbaba Malam Aminu Daurawa ya ce ya bar wannan hukuma. Bai iya kiran Malam Aminu Daurawa ya zo ya zauna da shi ya gaya masa, malam, ga inda za a gyara, ga inda za a yi kaza, ga kaza, sai ya fito duniya yana cewa wannan an yi kuskure kaza, an yi kaza, an yi kaza. Waye bai kuskure? Dukkan mu masu sako ne, daga shi Abba Gida Gida har Malam Aminu har mu da muke magana, kowa yana kuskure. Ba wanda ya tsaka kanshi ya ce wai shi bai kuskure. Amma me ake so? Idan an yi kuskuren a gyara, ko kuma idan an yi abu wanda ya shafi kuskure a tunatar da mutum ya gyara. Malam Aminu Daurawa mai saukin hali ne, mai saukin fahimta ne. Duk wanda zai zauna da Malam Aminu Daurawa zai gaya maka wannan, yana da saukin al'amari, yana da saukin gamsuwa. Da kanshi ya ce ƙofar Hizba a buɗe take, duk wanda zai zo ya bada shawara ya zo ya bada shawara, ana maraba da shi. Ka zo duniya kana gaya mutane an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, baka kira mutum malami. Malami wasa ne? In banda ma dimokuraɗiyyar, su malaman suna cewa a shiga, a shiga, ana ganin za a gyara. Wata tsiya ce siyasar, wata tsiya ce dimokuraɗiyyar. Za ka fito kana magana a kan a gari in yau kun sa mutane su yi Allah waje suke, sai tun suke da gwamnatin ku. Ku duk lokacin da kuka zo ba wani abu da za ku yi sai kun tada mutane, har yan Kwankwasiyan ga yanan suna Allah waje da abin da aka yi. Malami Daura, mu shawarar da za mu bada a matsayin mu na yan jarida da almajirai shine, in ka ga sun neme ka da yiwuwar gurbin ka ci gaba, ka ci gaba. Idan kuma ka ga ba ci gaba, akwai cin mutunci da tozarci, ka ban musu tsiyarsu, ka ban musu abinsu. Dama mu muna maka kyakkyawan zato, kuma ka shigo ne da niyyar gyara ga al'umma. Saboda haka in suna ganin abin da suka ke yi bai daidai ba, abin da suka ga za su yi, su ɗauko wanda suke ganin zai iya wannan hukuma su bashi. Ga yanan Allah raka taki gona, fitsara da iskanci da terere da waye, ku je ku yi ta yi. Mu dama mun gaya muku, siyasa siyasa, dimokuraɗiyya dirty game, haka take. Wannan ba abin mamaki bane a cikinta. Allah ya sauwaƙe.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine ran malamai ya ɓaci kan saukar Daurawa a jihar Kano. Malamai da dama dai sun yi raddi, sannan kuma sun jajanta kan ɓacin ransu game da wannan abu da ya faru.
Malamai da yawa dai sun yi magana kan cewa bai kamata a bar irin su Daurawa suna sauka daga kan mukamai ba, domin su ne kaɗai za su iya riƙe abu da amana. Lalle dai malaman sunna ransu ya ɓaci, inda suka yi martani suka nuna ɓacin rai da kuma rashin jin daɗi kan abin da gwamnatin jihar Kano ta yi. Inda wannan kalaman da Abba Gida Gida ya yi shine ya so ran Daurawa ya sauka daga kan wannan karaga. Lalle dai wannan karaga ta shugaban Hizba ya kasance ɗaya daga cikin karagogi masu daraja a Kano, amma kuma yanzu an rasa mutum ɗaya mai wanda zai iya zama ya yi abu tsakani da Allah, wato Daurawa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gani wa idon ku yadda malamai suka yi raddi kala-kala. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mu fa tun da an riga an ce a wannan gwamnatin an riga an sauke wannan mai girma Daurawa ko, to gaskiya a bawa G-Fresh, ai gaggawar bawa G-Fresh ya je ya signing a ci gaba da aiki, saboda ba za a ce an bar Kano ba Hizba ba. Yanzu fa ba Hizba kenan a Kano.
Ko riƙon ƙwarya ne.
Ko riƙon ƙwarya ne a bawa G-Fresh, tunda mu da 'yan kwalta an ɗaure mana gindi, tafiya ce daga nan har Tafa, duk inda muka ga dama za mu je, tunda da yanzu babu Hizba. Wannan wani irin bala'i ne? Mutumin nan ya ɗauko hanyar gyara an sauke shi. To wallahi sai dai a ɗora mana G-Fresh ya zo mu gurza a gurzo mu riƙe hukumar Hizba. In ya so ni ko ni oda fare na riƙe sakatare, zan mai ma da wancan account din na ma zan mai da shi na ƙungiyar Hizba.
Gana ma PA.
Yau wato ga kuma PA, kaga shugaban 'yan kwalta sun karɓi gari shi kenan, tunda dai mu aka fi zaɓa ko ka ce an fi zaɓen 'yan kwalta a kan na Allah. Astaghfirullah, Allah ya shirye da mu, Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari dai. Amma na abu bai daɗi ba wallahi, da ba zan ce ma kala ba, amma da na ga ana ta hayya hayya, na ga gaskiya fa babana malami ne, ba zan bari a ci darajar malamai, mutuncin malamai ba. Kuma gab da azumi, anya ba so kuke Ubangiji ya kifar da wannan lamarin ba da kuka ɗauko wannan tashin hankalin gab da azumi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan maganganu gaskiya sun yi zafi ƙwarai da gaske da mai girma gwamna ya yi. Duk da shi ma yana cikin tension ko yana cikin damuwa, watakila ransa ne ya ɓaci ya faɗi abubuwan da ya faɗa, amma shi ma ɗan adam ne, zai iya kuskure a cikin maganganunsa kuma zai iya daidai. Ina ganin waɗannan maganganun shine ya sa malam ya ɗauki matakin da ya ɗauka na cewa ya sauka daga kan wannan kujera, a cewa tunda misalin nauyi ne da aka ɗora masa, kuma la'alla ana ganin cewa ya yi abin da yake ba daidai ba, ko Hizba ta yi abin da yake ba daidai ba, bari ya sauke. To ni shawara ta anan ga ainihin wato shi mai girma gwamnan jihar Kano, alhamdulillahi gwamnatin Kano ta kafu kuma ana nan ana ta abubuwa na alkhairai, muna ta yaba, mutane suna yaba, ana ta addu'a. Ina kira ga mai girma gwamna da wanda suke kusa da shi, a yi ƙoƙari a kai zuciya nesa, a kira malam a zauna da shi, a ba shi shawarwari kuma a ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru, a duba al'umman Kano ɗin da ci gaba da malam ya kawo da gudunmawar da yake bawa ita gwamnatin da kuma ci gaban al'umma da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da malam yake kawowa. A kira shi a zauna da shi, a ba shi shawarwari akan abubuwan da ake ganin akwai ta cewa akan abin da yake yi ko Hizba take yi. Matsayinsa ya kai, darajarsa ta kai, kuma gudunmawar da ya bayar ta kai. Manyan mutane irin wannan masu tsada a tafiya ta gwamnati ba a bari a yi asararsu. Ba karamar karisa ba ce, ba karamar faɗuwa ba ce barin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sauka daga kan wannan kujera ba tare da an yi sulhu an tattauna ba. Wannan muna ba da shawara ne saboda ci gaban jihar Kano din da ci gaban gwamnatin gabaki ɗaya. Alhamdulillah, mai girma gwamna, ka zo da abubuwa na alkhairai kana ta yi, kuma kana karɓan shawarwari daga hannun mutane daban-daban, daga malamai da sauransu. To kada a bari wannan damar da aka samu da kafa da Malam Amin Daurawa ya toshe a gwamnatin nan, da taimako da gudunmuwa da ya bayar da abubuwan da wasu ba sai an faɗa ba, a bari daga farkon gwamnatin nan alfijirinta bata je ko ina ba, ko shekara ba a yi ba, a samu fitar irin waɗannan mutane daga wannan tafiya. Shawarar mu a kira shi, a zauna da shi, a tattauna da shi. Ko manya ne kuma kana da damar da za ka iya yin wannan, mai girma gwamna, bisa kyautata maka zato da ake na san alkhairi da kake akan jihar Kano. A kira shi, a zauna da shi, a yi masa bayanai, kuma a ba shi haƙuri akan watakila kalaman da aka yi ya ji ba daɗi, wala'alla ko bai fahimta ba ne, ko kuma Kai abin da kake nufi daban, wataƙila shi kuma abin da ya fahimta daban. Wannan muna ba da shawara a yi wannan inda hali da gaggawa, saboda kar a buɗe wata ɓaraka. Ba cewa muka yi ba za a samu wani irinsa ba, amma dai Sheikh Amin Daurawa yana da gudunmuwar da bai kamata a rabu da shi ba gaskiya. Shawara ce amma muke bayarwa, kuma wannan ni fahimta ta ne.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa 'yan TikTok sun nemi a naɗa G-Fresh sabon shugaban Hisba saboda a ganin su shine wanda zai musu adalci. Lalle dai waɗanda suka yi maganan nan sun haɗa da mai wushirya da ma sauran 'yan TikTok ɗin baki ɗaya, sun yi jam'i sun ce lalle G-Fresh ne ya kamata a kawo domin ya musu adalci. Kana kun ji cewa ran malamai ya ɓaci kan sauka da Daurawa a jihar Kano. Lalle malamai sun nuna alhini da kuma ɓacin ransu kan cewa bai kamata a bari Daurawa ya sauka ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.